Kayayyakin gwargwadon halinka ka samo mata, shine abu na shida. Abu na bakwai, ka ba ta ilimi. Ka ba ta ilimi. Kaga mai wuyar haka ya ce. Malam ya ce kun ji mai wuyar. Ai wani dabara yayi da ya auro matar, ita ashe tana islamiya, shi baya zuwa. To a islamiya har ta gama qawaidi, ta gama ahalari, ta gama Hayatul Islam, ta gama Arba'una Hadisi, ta shiga Riyadu Salihina, ta yi nisa, kuma ta shiga Izziya, ta yi rabi, sannan aka yi mata aure. To malamin nasu sai ya ce to in an je gidan miji a ɗora a ci gaba. Saboda haka da aka tare, ashe da tafanta ta ji wasiyar malamin can. Miji ya zo, shikenan da gari ya waye zai fita kasuwa, ta ce malam tsaya mu dan biya karatu. Ya ce kamar yaya a biya karatu? Ta ce malaminmu ne a islamiyya ya ce tunda Allah ya sa mana aure muna tsakar karatu, waɗanda muka aura su ɗora mana, to shi ne yanzu za ka ɗora mu mu ci gaba. Shi kuma bai yi ba. Ya ce to yanzu a gajiye nake, amma ki bari insha Allahu daga gobe zuwa jibi za a ci gaba da karatu. Yana tashi maimakon ya wuce kasuwa sai ya wuce makaranta, da baya zuwa makarantar. Sai ya ce gafata malam, gobara ta tashi a gidana, ka taimaka ka kashe min ita. Yace me ya faru? Yace wallahi matar da na auro tana yin karatu, ni kuma gaskiya karatun nan dama bana yi. To yanzu kuma malamin su ya ce a ci gaba, to ni da ban yi baya ba na ci gaba. Sai malam ya ce babu komai, zan koya maka dabara. Yanzu ka je ka samo littafin da take son a yi mata din, samo shi. Ya je samo shi. Sai malam ya ce to ka dawo yanzu zan biya maka sikira biyu daga farko. Ice malam Aisha ta yi a ci gaba. Ya ce ba ruwanka, ai naka kai ta za ka yi a koma farko. So da ka yi biya masa bismillahi da sunan Allah, komai za ka fara, ka fara da sunan Allah, shiga kasuwa za ka yi, gida za ka tashi, ka yi mata sharhi don karatun ya tsawo. Shiga ban daki da bismillah, in za a fito bismillah, in za a kwanta bismillah, in za a tashi, in za a kulle gida, in za a rufe, in za a hau dabba, in za a sauko. Icen aka zo Arrahmani sai ka ce mata Arrahmani mai rahama gamammiya, ta shafi kowa. Sai ka ta kawo misalai, wanda aka bashi mota rahama ce, wanda aka bashi gida rahama ne, wanda aka bashi babur rahama ne, mai katon gida rahama ne, waye duk rahama, kai ta mata bayani. Sai ka ce Arrahimu kuma mai jin kan mu'minai a lahira, ka ce to aljanna kenan, matan aljannan nan duk ƙarƙashin Arrahimu ne, samun aljanna, gidajen aljanna, kogin aljanna, waye dan aljanna. To sai ka ce a kwana anan. Sai ai sharhi za ka yi da yawa. Saboda haka aka biya masa, ya tafi kasuwa, ya je ya ta nanatawa, shi ma da ya dan kawo nasa misalan ya kakkara. Ya sake biyowa ta makaranta ya ce malam karatun nan zan a sake nanata mun dan gida zan yi. Aka sake nanatawa, da ya tashi sai wuce gida. Yana zuwa barka da zuwa, tana ka abinci, sai ce maza ɗauko littafi a fara karatu. Abin da ya sa ya haka, kada abin da aka ɗauko ya zube. Aka ɗauko littafi ta buɗo tsakiya, ya ce a kin san kowa da irin tsarin karatunsa, malamin ku ya faro miki daga farko ya zo tsakiya, ban san irin sharhin da ya miki ba, saboda haka ni daga farko za a fara. Koma bismillah. Aka ta ce bismillahir rahmanir rahim, ce a'a karatu ba a yi da yawa, bismillah tsaya a nan ai miki sharhi tukuna. Yayi ta sharhi, yayi ta sharhi, yayi ta sharhi, da kanta da sharhin ya mata, ya ce duk ki riƙe sharhin nan, tace ai ce to ana a kwana anan. Sai to tana cewa ka ai na sa'an miji, wato da nace bismillah da ya fara mun sharhi sai da na gaji. To kaga in dai ba irin wannan zakai ba, in ba irin wannan zakai ba, baka zuwa makaranta, an yi aure kuma an ce ka bata ilimi, kaga akwai matsala. Kuma duk duniya abinda malamai suka ce matakin farko mutum ya karantar da matarsa da kansa.
Sai in ba za ka iya karantar da ita ko bata iya ba, to kuma dole ka nemo mai karantar da ita. Dan Shehu Usman dan Fodiyo yana cewa, Allah ya masa rahama, ya ce wajibi ne kowa ya koyawa matarsa ilimi. Ya ce hatta malamai a ƙasar Hausa suna yin sakaci. Malami ya fito waje yana ba da ilimi tun safe har azahar, amma matarsa duk garin ba jahila kamar ta. Ci sai ga malami yana ba da ilimi a waje, amma bai taɓa cewa matarsa buɗe Ahalari, buɗe Iziya, buɗe Risala, buɗe Askari mai karatu ba. Dama an ce mutum uku mafi yawa jahilai suke mutuwa: da matan malam, da wan malam, da makocin malam. Shi wan malam gani yake tunda ya girme ka, karatun ma ya girme shi. Ita ko matan malam gani take, to ai malam din ma gaba ɗaya nawa ne, nan ko zan wani karatu. Shi ko makocin malam gani yake, to wannan makocin na kuma ya zan je in kwanta a gabansa? Dama an ce alqurbu hijab, na kusa da kai baya ganin darajarka. To wannan sai kaga ya kasa amfanuwa da darajar da Allah ya maka. Sai ga na nesa ya zo ya ci moriya, na kusa ya kasa amfana. To saboda haka shi yasa ilimi malamai suka sa wannan koyar da ilimi shine na nawa? Shine na bakwai. Na takwas, kula da lafiya. Idan mataka ba ta da lafiya, kai ne za ka ɗauki shigila. Wasu malamai sun ce sai dai inda ciwon ta zo. Idan ta zo da ciwon aka yi maka rufa-rufa, baka san tana da ciwo ba, sai ciwo ya bayyana, ko mai cin kuɗi da yawa, wannan sai ka nemi taimakon iyayenta, ka ce to ai ba ku gaya mun ba, da an gaya.
Ko a kafa, ko a hannu, ko a ina ka kai ciwon kai ne, menene, ka ɗauki hannunka ka ɗora a wajen, ka ce azhabil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Ka iya wannan, ka koya wa iyalan gidanka duk su iya. Bayan sallan asuba ka tsaya ka koya matarka ta iya, ka koya ƴaƴanka su iya, maza da mata kowa ya iya. Ka riga ka ba su rigakafi, ba su ba boka.